سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا، تحية أهل الجنان.
‘Yan uwa, a yau Juma'a 2 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan uku miladiya 2023 in ya inganta. Kuɗubar mu ta yau tunatarwa ne da kuma zaburaswa game da irin dama da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu na raya mu cikin imani ga ƙoshin lafiya a jikinmu. Muka ga wannan wata mai cike da tarin alkhairi da falala da albarka. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika ni da ku gaba ɗaya mu taru mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki matuƙar jin tsoronsa. Mu kula da shi, mu kiyaye shi kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai bayin Allah, hakika ku ji tsoron Allah Ubangijinku kuma ku gode masa, domin ya ja kwanakinku, ya kuma tsawaita rayuwarku har kuka riski wannan wata mai tarin karamci, wannan lokaci mai tarin alkhairi da falala da albarka, wanda a cikin shi nishaɗi na ɗan adam yakan ƙaru, ya bunƙasa, ya haɓaka wurin yin ayyukan ɗa'a. Yaya ko nishaɗin ɗan adam ba zai ƙaru ya bunƙasa wajen yin aikin ɗa'a ba, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gama mishi dukkan tattali da shiri da tanaji? Da farko dai an ɗaure dukkan shaiɗanu da aljannun da ke hana mu yin ɗa'a. Na biyu, an buɗe ƙofofin gidan aljanna. Na uku, an kulle ƙofofin gidan wuta. Sannan ga mai kira yana sauka yana kira yana cewa mai nufin aikin ɗa'a bismillah, ga fili an share. Mai nufin aikata aikin saɓo ja da baya, baka da sarari a wannan gabar. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai ɗa'ar mu za ta ƙaru, nishaɗinmu zai ƙaru, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana tausayin mu, saboda yana ƙaunar mu, saboda yana son mu samu alkhairan da ke cikin wannan wata. To kar mi wasa, a cikin irin wannan wata ne masu hankali suke yin gasa, suke yin rige-rige wurin yin ayyukan ɗa'a, wurin neman mafi girman abin da ake nema, sannan a bayar da mafi tsadan abin da ake da shi na farashi domin a karɓi mafi darajar abin da ake nema don a mallaka. Abin da ake nema a mallaka ita ce aljanna. Ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi hiya aljanna. Wallahi hajar Allah tana da tsada, hajar Allah tana da tsada, hajar Allah ita ce aljanna. Ya zama wajibi mu zage damtsanmu domin mu gabatar da duk irin abin da za mu iya yi na ayyukan ɗa'a don neman Allah ya sallama mana wancan hajar tasa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, lallai a wannan wata mai alkhairi, Allah madaukakin sarki yana bayar da falaloli masu yawa ga bayinsa ta hanyar datar da su zuwa ga nau'anta ayyuka na lada, ayyukan su zam manau'anta, sannan ladan ya zam maruɓanta. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi wa bayinsa muminai masu yin aikin ɗa'a a cikin wannan wata tattali da tanaji na lada wanda yake mai yawan gaske, na lada wanda yake babu lada kamansa. Ku duba ku gani, akwai zukatan da a kafin Ramadana sun mutu ko kuma suna wushishiran mutuwa, amma idan Ramadana ya zo, Allah ya taimake su suka yi abin da za su yi, sai rayukan nan nasu su dawo su rayu, sai zukatansu Da da suka lalace, suka kusa su ɓaci, su zama baƙi ƙirin, irin abin da Allah yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. A wannan watan idan suka yi ayyukan alkhairi, sai Allah ya wanke zukatan su koma farare tar, babu wani abu a cikin su na kulli, babu wani abu a cikin su na hasada, babu wani abu a cikin su na girman kai, babu wani abu a cikin su na kwaɗayi, babu wani abu a cikin su na san kai da handama da bakere. Allah maɗaukakin sarki, ka raya mana zukatanmu, ka tsaftace mana su a wannan gaba tamu. Ya Allah, kar ka bari mu sake ɓata su ko da ka raya mu bayan Ramadana. Ya ku ƴan uwa muminai masu albarka, hakika watan Ramadana wata ne da ake yin azumi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya lamunce ma dukkan wanda ya azumci wannan wata yana mai imani da Allah, yana mai neman lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ya lamunce masa gafarar dukkan zunubansa da suka gabata gabaki ɗaya. Wannan wata na Ramadana wata ne da Allah Maɗaukakin sarki yake kira zuwa gare mu cewa lallai mu yawaita ayyukan ɗa'a, sannan mu nau'anta ayyukan ɗa'a ɗin. Wata ne na falala, wata ne na kyautatawa, wata ne na bayar da kyaututtuka, wata ne na bayar da sadakoki, wata ne na share hawaye, wata ne na jin tausayi, wata ne na jin rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kyauta, kuma lokacin da ya fi yin kyauta shine a watan Ramadana, a daidai gabar da mala'ika Jibrilu yake zuwa suke yin mudarasar Alƙur'ani da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai ruwayan hadisin ya ce, na rantse muku da Allah, manzon Allah yana yin kyauta na alkhairi sama da iska wacce Allah yake aiko ta ta koro giragizai a saukar da mamakon ruwan sama. Ku duba idan aka yi ruwan sama, irin alkhairi da albarkan da bayin Allah ke samu, to irin alkhairin da manzon Allah yake rabawa a watan Ramadana ya fi irin wannan iskar da abin da take korowa da abin da yake sauka na ruwan sama. Ya ku ƴan uwa masu albarka, hakika mu zan masu kyautatawa ƴan uwa da juna, mu zan masu jin ƙayin talakawa da miskinai da marayu. Allah yana ƙaunar masu kyautatawa. Ya ku ƴan uwa masu albarka, dukkan mai kyautatawa Allah Maɗaukakin sarki ya shirya bashi kyauta ta musamman, kyauta ce mai girman gaske. Dukkan mai kyautatawa Allah ya shirin ɗaga shi da ɗaukaka shi. Allah ka taimake mu mu zan masu kyautatawa. Madalla da bayin Allah masu imani, madalla da bayin Allah masu kyautatawa ƴan uwansu. Ya ku ƴan uwa muminai, na daga cikin falalar Allah Maɗaukakin sarki ga bayinsa a cikin wannan wata mai albarka, dukkan ayyukan da suke yi Allah yana nunka ladan ya ruɓanya su, kamar yadda aikin lada yake ruɓanya a wannan wata, muke faɗaɗa ayyukan lada, ayyukan ɗa'a, irin abubuwan da a wani watan Ramadana ba ma iya yin su, a wannan watan Allah ya hore mana muna iya yin su. To mu sani cewa kuma irin abin da Allah yake bayarwa a matsayin lada da sakamako na ire-iren ayyukan da muka fara gabatarwa, to Allah yana bayar da su ne ba ma bincike, Allah yana bayar da su ne ba ƙididdiga, Allah yana bayar da su ne ba a lissafawa. Hakanan zai hambuɗa ya miƙa, domin dukkan mai azumi da ya kiyaye dukkan haƙoƙin azumi, to ya tara dukkan nau'ukan haƙuri guda uku: haƙuri akan yin ɗa'a ga Allah, haƙuri barin saɓawa Allah, haƙuri akan ƙaddarar da Allah ya jarabci bawa da ita, ƙaddara mai ɗaci mai raɗaɗi a cikin zuci. Kuma Allah ya yi alkawari shi yana cika wa masu haƙuri ladansu ne ba tare da ƙirgawa ko ƙididdiga ko kuma iyaka ba. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku ƴan uwa masu albarka, hakika Allah mabuwayi da ɗaukaka yana ruɓanya dukkan ladan da yake bayarwa a wannan wata. Wannan na cikin falalar Allah wanda yake karimi ne mai yawan kyauta, wanda yake babban sarki ne da babu irinsa, mai yawan tausayi da jin kai. Wanda a cikin hakan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mu, ya ce duk wanda ya baiwa mai azumi abin da zai yi buɗe baki da shi, zai sha ruwa da shi, to yana da lada irin na wannan mai azumin. Hakan ba zai sa a rage ladan mai azumin da komai ba.
Ya ku ’yan uwa muminai masu albarka, a cikin wannan watan ne akwai Lailatul Qadri, wacce alkhairi da albarka da lada da ake samu a cikin ta in an yi ibada ya fi irin wanda za a samu idan an yi ibada na fiye da wata 1000 ana yi. Wanda duk ya tsaya yana mai imani da Allah, yana mai neman lada a wurin Allah, ya halarci dukkan darerayin Ramadana yana mai ƙiyamun laili, yana yin tarawihi a masallaci, Allah ya gafarta masa dukkan zunubansa. Haka wanda ya dace da daren Lailatul Qadari, Allah ya gafarta masa dukkan zunubansa. Ɗoriya akan haka, za a bashi lada da alkhairi na fiye da wanda ya wata 1000 yana yin ayyukan ibada ba yankewa, irin wata 1000 da babu daren Lailatul Qadari a ciki. Ya ku ƴan uwa masu albarka, na daga cikin ni'imomin Allah masu tarin yawa da Allah ya zuba a cikin wannan wata na Ramadana, Allah ya saukar da Alƙur'ani mai girma a cikinsa, ya saukar da shi don rahama ga bayansa, don ya zama haske da za su haska su gane hanyar da za su bi su tsira su kai tudun mun tsira. Ya saukar da Alƙur'ani domin ya zama izina ga masu ɗaukar izina, ya zama shiriya ga masu taƙawa, ya zama mai nuna tafarkin daidai, tafarki da ya fi kowanne zama a kan saiti. Ya saukar da shi domin ya tunatar da mu Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya saukar da Alƙur'ani, Alƙur'ani yana tunatar da mu Allah mabuwayi da ɗaukaka. Kuma wallahi hujja ne akan masu ƙaryatawa, masu bijirewa, masu yin ayyukan da suka ga dama na aikin saɓon Allah. Gargaɗi ne ga masu saɓo cikin waɗanda aka kira su, aka ce su bari. Wannan dukansa shi Alƙur'ani yana shiryaswa, yana yin nuni zuwa ga dukkan alkhairi, kuma yana kwaɗaitarwa a aikata. Yana yin nuni zuwa ga dukkan aikin barna, yana jan kunni, yana cewa a bari, kar a aikata. Alƙur'anin nan jama'a, lallai shi waraka ne ga abin da ke cikin zuciya na cututtuka, waraka ne da abin da ke ga abin da ke jikinmu na dukkan ciwurwuka. Alƙur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi domin ya zama kariya tsakaninmu da shaiɗanu, domin ya zama shiriya ga waɗanda suka yi riko da shi. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya saukar da Alƙur'anin, ya fayyace ayoyinsa domin ya zama shi ne dustur, tsari, kundi na gudanar da rayuwar duniya gaba ɗaya. Idan aka riƙe shi a matsayin tsarin da za a bi wurin gudanar da rayuwa, to ba za a taɓe ba, kuma wallahi ba za a ciji yatsa dan nadama ba. Ya ku ƴan uwa masu albarka, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa, mu duba ayar farko a suratu Hud. Allah mabuwayi da ɗaukaka yake cewa Alif Lam Ra. Allah kaɗai ya san me yake nufi da waɗannan harufa. Sai ya ce littafi ne an inganta ayoyinsa, sannan aka fayyace su dalla-dalla. Wannan ya sauka ne daga mai hikima, cikakkiyar hikima isasshiya, kuma ƙwararre masanin komai da komai, sararinsa da kuma ɓoyensa. Saukakke ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. A wata ayar in muka duba Fussilat aya ta 42, Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkan wani abu na ɓata ko kuskure ko wani abu ba daidai ba baya shiga cikin Alƙur'ani ta gabansa ko ta bayansa, domin saukakken littafi ne daga Allah mai cikakkiyar hikima, kuma wanda yake abin a gode masa a kowane hali. Ya ku ƴan uwa muminai, mai riko da Alƙur'anin nan, dan wanda ya riko da shi, yake karanta shi, yake bibiyan ma'anoninsa, yake ƙoƙarin sa shi a matakin aiki a rayuwarsa, wannan ya tsira, wannan ya kuɓuta, wannan ya sha. Wanda duk ya nemi shiriya a cikin Alƙur'ani, wallahi shine wanda zai samu shiriya, dan ya nemi shiriyar a inda take. Wanda duk ya bijirewa Alƙur'ani mai girma, to hakika zai fada a ramin halaka. Lallai mu karanta shi, mu yi riko da shi, domin shi Alƙur'ani mai girma yana yin riko da hannun duk wanda ya riko da shi a nan gidan duniya. A ranar lahira zai riko da hannunsa a filin tashin alkiyama, ya je ya tsaya yana ba shi tsaro, ya tsaya yana ba shi kariya, ya zama shine lauyansa wanda zai tsaya don ya cece shi a gaban Allah Maɗaukakin sarki.
Kuma Allah ba zai taɓar da dukkan wanda Alƙur'ani ya nemi ceto, ya nemi a bada cetonsa ba. Allah zai bayar da wannan ceto, sai ya kama hannunka ya kai ka gidan aljanna. Yanzu ga watan Alƙur'anin, yau wani shiri muka yi, kowane aiki muka fara yi na ƙoƙarin ganin mun karanta shi yadda Allah yake so mu karanta shi? Wani shiri muka yi, wani tanaji muka yi na ƙoƙarin mu ga duk inda ake karantar da Alƙur'ani ɗin, sawa'un tilawatan ko tafsiri da bayanin ma'anoni da hukunce-hukunce da darussa da hikimomi da fa'idoji da suke zankame a cikin Alƙur'ani ɗin. Malamai suna nan, wasu da safe, wasu da yamma, wasu da daddare, suna nan sun buɗe majalis domin su karantar da mu Alƙur'ani ɗin nan. Wani shiri muka yi domin mu riƙa zuwa muna amfana, muna cin moriya da gajiyar wannan dama? Ka sani cewa a ire-iren lokuta da ake yin irin waɗannan karatuttuka, baka da inda za ka je, baka da abin da za ka yi ka samu irin abin da wanda ya je irin wannan wuri ya kuma fahimci abin da ake yi a wurin, irin abin da zai samu. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, ya ce wasu mutane ba su taɓa haɗuwa ba a cikin wani ɗaki cikin ɗakunar Allah, suna karanta Alƙur'ani, suna ƙoƙarin yin darasu da bibiyan ma'anoni da hukunce-hukunce da fa'idodin da ke cikinsa, face Allah Maɗaukakin sarki zai saukar da natsuwa a gare su, rahama za ta sauka a kansu, natsuwa zai lulluɓe su, mala'iku za su kewaye su, sannan Allah zai ambace su ɗaya bayan ɗaya, kowa da sunan shi da sunan mahaifinsa, a waɗanda ke tare da shi a duniya mafi ɗaukaka. Zai ambace ka a gaban mala'iku. Ina za ka je ka samu irin wannan matsayin, ka samu cikakkiyar natsuwa, rahama ta sauka a gare ka, sannan mala'iku su zam suke gadinka, sannan Allah ya ambaci sunanka a gaban mala'iku? A ina za ka samu wannan? Baka da inda za ka samu sai idan ka je. Wannan abin da za ka samu kenan wanda baka jin shi, baka ganinsa. Imaninka da sakankancewarka da gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kake yi, shi yasa ka yarda lalle wannan haka yake, domin hadisin ya inganta. Amma kuma akwai abin da kake samu a wurin wanda wannan babu wanda zai ce maka babu shi, kai kuma ka yarda babu shi din. Irin abin da kake samu na amfani, irin abin da kake samu na yayewan jahilci, irin abin da kake samu na ilimi da yawa. Duk wanda ya je wurin karatu inda ake tafsirin nan, na yi imani da Allah, komai karatunsa, komai tarin iliminsa, idan dai ya je ya zauna ya saurara, saurarawa ta zuci, ba saurarawa na kunni kaɗai ba, Allah Maɗaukakin sarki sai ya datar da shi da sanin abin da a da bai san shi ba, ko kuma ya san shi ya manta, yanzu an tuna masa shi. Ya ku ƴan uwa masu albarka, wannan watan Alƙur'ani ne, mi riko da Alƙur'ani ɗin. Haka Allah ya umurci Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Mu duba aya ta 43 a cikin suratul Zukhruf. Allah yake cewa lallai kai riko kankan da abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka, kai kana kan tafarki miƙaƙƙe. Duk wanda ya riko kankan da Alƙur'ani, to shine yake kan tafarki madaidaici. Kuma wallahi wannan Alƙur'anin, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'aluna. Alƙur'anin girma ne, matsayi ne, daraja ne gare ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma al'ummar ka gaba ɗayanta. Duk wanda ya riko da shi ɗaukaka ne, matsayi ne, girma ne, daraja ne, falala ne Allah yake bayar da shi ga wanda ya ga dama. Wa sawfa tusaluna, kuma sai an tambaye ku game da wannan Alƙur'anin, ya kuka mu'amalance shi. Ya ku ƴan uwa masu albarka, irin albarkatu da Allah ya zuba a cikin wannan wata suna da tarin yawa. Alkhairai da Allah ya tattala a cikin irin wannan wata a sanadin kuma wannan watan suna da faɗi da zurfi da tarin yawa. Ku gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan yadda ya kyautata ƙaddararsa a gare mu, ya raya mu muka ga wannan wata cikin ƙoshin lafiya. Mu gode masa akan abin da ya yi na shiryar da mu zuwa ga wannan wata. Mu zage damtse, mu shirya. A wannan lokaci ne ake gudun ya da ƙanin wani, kowa ya ƙwaci kansa. Ai tanafusi, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. Akwai waɗanda an yi Ramadanan baya da su, Ramadana da ta gabata ma wannan makociyar wannan an yi da su, amma a yanzu suna cikin waɗanda babu abin da za su iya ƙarawa a rayuwarsu ta lahira, sai dai mu idan Allah ya ƙaddara mun tuna da su, mun roƙi Allah ya gafarta musu ko ya musu rahama. Yanzu kai Allah ya baka wannan damar, kana cikin wanda zai iya roƙon Allah ɗin, wanda yake da daman yayi sallah a karɓa, yayi azumi a karɓa, yayi sadaka a karɓa, yayi kyauta a karɓa, yayi dukkan aikin lada a karɓa. Yaya za mu yi wasa da wannan damar? Biyi abin da za mu iya. Allah yana jin mu kuma yana ganin mu. Allah ya datar da mu. Ya ku ƴan uwa masu albarka, hakika kar mu tozarta lokutan wannan wata, kar mu tozarta lokutan yini na rana, kar mu tozarta lokuta na darerayin wannan wata, dan idan mun hankalta, matuƙar hankalta, mun fahimci irin abin da Allah ya yi tattali da shirinsa da kimtsin shi da tanajin shi ya zuba a cikin irin wannan wata, ko shakka babu da mun san abin da ya kamata, da mun yi gurin cewa ina ma rayuwarmu gaba ɗayanta ta zama a Ramadana muke yi. Domin me? Domin ba wani abin da zai saka farin ciki sai falalar Allah da rahamarsa. Haka Allah ya faɗa. Mu duba Yunus aya ta 58, ya ce ka gaya musu da falalar Allah ne kuma da rahamarsa, da waɗannan ne ya kamata su zama masu murna da ɗoki da farin ciki. Wannan shi ya fi alkhairi sama da abin da suke nema na abin duniya don su tara. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, ku zama masu godewa Allah, mu kiyayi aikin kafirai makiya Allah. Muminai an san su da godiya ne ga Allah idan ya yi ni'ima a gare su. Kafirai, munafukai, su in Allah ya yi musu ni'ima sai su jingina ni'imar zuwa ga waninsa, ko kuma su ɗauka iyawa da ƙwarewa da gogewansu ta basu. Allah sarki, ba su sani ba akwai wanda suka fi su wannan, amma Allah bai ba su ba. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya gaya mana. Mu duba aya ta 7 a suratu Ibrahim, ya ce Ubangijinka ya ba da sanarwa, lallai idan kuka gode masa wallahi zai muku ƙari akan ni'imomi da ya muku, sannan kuma idan kuka kafirce to ku sani azabar Allah mai tsanani ce. Ya ku ƴan uwa muminai, lallai mu ji tsoron Allah Ubangijinmu, mu bauta masa shi kaɗai, mu kiyaye sallolinmu guda biyar zai yarda da mu, mu ba da zakar dukiyoyinmu, za mu zama masu godiya akan ni'ima ta dukiya da ya mana. Mu azumci wannan wata namu na Ramadan muna masu imani da Allah, mun yarda Allah ya ce mu azumce shi, sannan muna neman ladan a wurin Allah. Mu zama masu gasa da gogoriyo cikin abin da Allah ya shar'anta mana da nau'uka mabambanta na ayyukan da'a, mu yi su don Allah, mu tsarkake zukatanmu muna neman yardar Allah, mu tuba mu koma ga Allah daga irin abubuwan da suka gabata na ayyukanmu na sabo. Za mu tuban ne muna masu nadama, muna masu neman Allah ya gafarta mana. Mu buɗe wa kawunanmu ƙofofi na rahama, mu buɗe wa zukatanmu ƙofofi na jin ƙai, mu buɗe wa kawunanmu ƙofofi na sauƙi da sassauci da rangwame a kawunanmu da ‘'yan uwanmu. Mu riƙo da dukkan wata igiya wacce za ta kai mu zuwa ga samun rahama da gafarar Allah Maɗaukakin sarki, ta hanyar gusar da dukkan wata gaba, gusar da dukkan wata ƙiyayya, kulli, hassada, duk abin da ke cikin zukatanmu mu wanke su gabaki ɗaya. Yanzu lokaci ne da ya kamata zukatanmu su zan farare tar, su zam a wanke. Allah Maɗaukakin sarki ka taimake mu. Ya zama wajibi mu sani cewa yin afuwa ga waɗanda suka zalunce mu ko suka cutar da mu, suka yi mana ba daidai ba, idan muka yi wannan muna da daman da za mu rama. Muka ƙi ramawa muka ce mun yafe, babu abin da hakan zai ƙara mana sai girma da matsayi da ɗaukaka a wurin Allah Maɗaukakin sarki da ma a idon bayin Allah mabuwayi da ɗaukaka. Ya ku ‘yan uwa, mu sani lallai shi azumi an shar'anta shi ne domin mu azurta, mu kwalliya da ado da taƙawa. Sannan azumi yana hana dukkan gaɓuɓuwanmu aikata abin da Allah ya haramta. Idan kana azumi za ka ƙaurace wa dukkan wani zance na saɓon Allah, za ka ƙaurace wa dukkan wani aiki na saɓon Allah, kamar giba, kamar annamimanci, kamar ƙarya, kamar ƙage, kamar faɗan abin da ba daidai ba. Za ka zan mai kiyayewa daga yin algushu da ha'inci.
A wurin kasuwancinka. Za ka zama mai tattausar zuciya, lallausarta a wurin kasuwancinka. Ba za ka ƙara farashin kayan abinci ba, domin ka san wannan lokaci ne da ana buƙatar sa matuƙar buƙata. Sai ka zam in dai kai baka rage ba, to za ka bar shi a yadda yake, ba za ka ƙara ba, domin albarkan da kake nema a wurin Allah ne, ba yana ƙunshe ne a cikin tarin abin da za ka samu wanda kake gani a idonka na riba ba. Idan Allah ya sanya maka albarka, to wannan albarka ta tabbata. Amma tarin kuɗi, tarin riba, mu sani wallahi ba shine albarka ba. ‘Yan kasuwan mu ji tsoron Allah, kar mu ƙara wa kayan mu kuɗi. In mun ƙara, mu mai da shi yadda yake, ba wanda ya hana ka ka ci riba. Amma a lokacin da ake tsananin buƙata, idan ka sassauta, kai rangwame, Allah Maɗaukakin sarki zai sa hannu ya sa albarka a cikin wannan hada-hada ta kasuwanci naka. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Dole in kana azumi sai ka ƙaurace wa dukkan aikin zalunci ta hanyar tauye mudu, mudu na awon nauyi ko kuma mudu na awon yawa. Mudu na awon nauyi yawa shine mudu da muka sani, sikeli kuma shine na awon nauyi. Kar mu tauye shi. Allah yana jin mu kuma yana kallon mu. Sai mun ƙaurace wa riba, sai mun ƙaurace wa rashawa, sai mun ƙaurace wa dukkan nau'ukan ayyuka da za su kawo mana wata dukiya wacce take dukiya ce ta haramun. Idan muka tara ta Ramadan, muka ci haramun a watan Ramadana, duk mai cin haramun, cin haramun yana cikin abin da ke hana Allah karɓan ibada, yana cikin abin da ke sanya Allah Maɗaukakin sarki ya kwashe albarka a cikin rayuwa. Cin haramun yana cikin abin da ke sa Allah ya ƙi karɓan addu'a ko da ka roƙe shi. Mu ƙaurace wa dukkan abin da yake na haramun, mu nemi halas, mu nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki. Lallai Allah mabuwayi da ɗaukaka, mai ji ne kuma mai gani ne, yana jin mu, zai karɓa mana. Ya ku ƴan uwa muminai, hakika mu mai da hankali wurin ba da sadakoki. Dukkan mai azumi a cikinmu, to ganin shi yayi azumi, idanunka su zama masu azumi daga kallo zuwa ga haramun, saurare zuwa ga waƙe-waƙe ko kuma kalmomin da suke na haramun waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Idan muka yi azumi a haka, Allah Maɗaukakin sarki zai sa mana albarka, kuma za mu ga albarkar ƙarara a cikin rayuwarmu ta duniya kafin ma mu koma mu ga tarin lada, tarin alkhairi da Allah ya aje mana. Za mu je mu taras a gabansa idan Allah ya so ya yarda lokacin da ya karɓi rayuwarmu. Ya Allah, yadda ka raya mu muka ga wannan wata na Ramadana, ya Allah, muna kaskantar da kawunanmu gare ka. Ya Allah, ka taimake mu mu yi abin da zai jawo mana yardarka. Ya Allah, duk abin da zai kai mu zuwa ga fadawa cikin fushinka, ya Allah, ka tsare mu aikata waɗannan ayyuka. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ahyina ala sunnati rasulik wa tawaffana alaiha واحشرنا مع أهل السنة والجماعة. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا واقتصادنا وأعراضنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في إمارة مسجدنا ومن كل من يسعى في نصرة دينك يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروآت، وخفف لهم اللوآت، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. اللهم رحماك رحماك بضعفاء المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم كن لهم في هذا الشهر المبارك، أطعم جياءهم واكس عراتهم واحمل حفاتهم. اللهم احمهم بحمايتك واحفظهم من كل سوء واحمهم من كل شر ووفقهم لكل خير. اللهم قنا وقهم شر الأشرار وكيد الفجار وشر طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه، واجعلنا ممن غفرت زلله وإجرامه ووفقته لطاعتك فاستعد لما أمامه، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.